Zan je gurin wannan shaki Alhaji. Tunda sauƙi ya samu. Ya zo ya ba mutane, ya ba da kuɗin mutane na magani a ba su kuɗin su. Ba zan ɗauki shakiyanci ba.
Ai da ka ƙyale shi tunda da ya ki ba da kuɗin nan yana sani, da ka rabu da shi kawai.
Banni kawai mu gauraya tunda da ƙarfi na na samu sauƙi. Ki banni kawai mu gauraya da shi, kin ji?
To sai ka dawo.
Dole ya ba da kuɗin mutane a ba su, in ba haka ba zai gamu da fushi na.
To shikenan.
Yawwa.
Sai ka dawo.
Aha. Ki kulle min ɗakin.
Wannan irin rigima. Yaro dai ba kuɗin nan zai bayar ba, da an rabu da shi sai Allah ya bullo mana da wata hanya.
Wai me yake faruwa ne haka? Duk na gan wani iri.
Gaskiya anta akwai matsala fa.
Ta me?
In dai har baba bai yi mana ɗinkin ankon nan ba, ba dama mu shiga cikin jama'a. Sai dai mu zama ware, kowa muna ganin yayi ankon nan ya sa mu kaɗai ne kawai ba za mu yi ba. Gaskiya ya kamata a sa baba ya mana ankon nan.
Gaskiya ne in dai baba bai mana anko ba, wallahi ko nan da ƙofar gida ba za mu ƙara fita ba. Shikenan a cikin ƙauyen nan shikenan mu mun zama mu ne masu abin faɗa. Gaskiya ni shikenan in dai bai kawo mana ba, gaskiya ni ba zan ƙara fita.
Kwantar da hankalinki. Kin ga, ku kwantar da hankalinku ku banni da shi. Wallahi idan ya dawo gidan nan, haba yaya. Fi sabilillahi yaran nan tun suna yara har sun zama 'yan mata, babu sabon kaya kullum gumama. Wallahi idan ya dawo cikin gidan nan sai ya muku anko, sai ya ba ku kuɗin anko, ba zai yiwu ba. Mu ba mu sa ba, shi bai sa ba, yara ba sa ba, gaskiya ba zai yiwu ba, ku banni da shi.
Atika kenan. Atika sai ka ce baki san halin Alhaji ba? Ai a zato na yaran nan sun zo miki da irin wannan zancen. Ko ba su zaki ki ba su haƙuri saboda kin san ba zai yi ba.
Yaya abun yayi yawa. Ba za a ƙyale shi haka ba, ku koma ciki.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu.
Alhaji dai tsakaninmu da shi sai dai mu bashi sai Allah ya saka mana. Domin ni na tabbatar irin zaman da muke yi da Alhaji a cikin gidan nan, idan muka je lahira ranar gobe kiyama Allah zai mana hisabi tsakaninmu da shi, saboda idan cutarwa ne ma ya riga ya cutar da mu, haƙuri dai ya zama dole mu yi haƙuri da shi.
Duk da haka, mun san da haka, amma ki ƙyale ni da shi, wallahi sai ya masa anko.
Salamu alaikum.
Sai ko ana ka jure ai ai. Kai ne ne?
Ya Allah ne. An tashi lafiya?
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Ai yaro ne suke kawo kaya.
Ayya.
A jakai ne sai su juya.
Ayya. Eh. Wallahi. Wallahi na samu cikon ne. Wallahi shi na biyan zan karɓi da ko in karɓi kuɗin sai in haɗa sai in je in kai musu in karɓa.
Haka ne.
Wallahi kuma ka san yau da man yau muka yi da su.
To.
Wallahi.
Za a kai masu kenan.
Eh za a kai musu Allah ya na samu cikon.
aka ce
Yawan za kana bani kuɗin sai in je in haɗa sai in bayar sai in karɓa. Wallahi.
Wallahi wallahi.
Na.
Wato da na san zaka zo yau. Kuskuren da aka kai ne kai da kai ne ka ɓata mana rai. A irin wani sai ka ce rana kaza. Ka dai ɓata mun kawai ka bani haƙuri. Dalilin ce ka bani haƙuri kaga yanzu kuɗi suna duk wanda sai da na ɓoye su a cikin Na adana su yadda ba wani abin duk lokacin da ka zo nema a ɗauko a baka.
Yawwa. To ka yi haƙuri amma manta ka yi. Ai na ce maka yau muka yi da su dama. Ka yi haƙuri.
To ai ita uwar gidan kasan ita take aje aje a wurin.
Eh Allah sarki.
Eh to ta tafi unguwa. Ɗaki a kulle an ta sa ta datsa makulli a ɗakin. Kuma da na san zaka zo wala ba zan bari ta uwa. Dubiya ne fa. Dubiyan ma fa. Wai kanwar matar ƙaninta. To ita ce ƙawarta ta haihu. To shi ne ta ce za ta leƙa na ce da ka gani nan mutum ne na kirki mai kula da kowa.
Kuma kuɗin a cikin ɗakin aka To wane irin kwaɗa kullum ɗakin da shi?
Eh ta kulle ta.
To a buge shi mana malam.
Ban iya wannan ba. Na ai ba daɗi. Ai shi irin wannan ba daɗi. Kana da iyalinka ka keta haddin su da kai ma kai sai su keta haddin ka.
Ni wanda an buge kwaɗon a bani kuɗin ni idan na je daga can sai wani kwaɗon sai in kawo wallahi sai a rufe mata.
A ka bar shi. Saƙon kai za abin za a yi. Ai yanzu da shauran lokaci. An jima da yamma sai ka dawo lokacin ta dawo.
Ana. Kawai ba maganar da yamma kawai dai a bar shi kawai gobe, amma wanda yamma ne malam. Da safe ne sai jan ga musu ya su ajiye min da safe.
Yawwa. Yau shi kenan.
Yau da sassafe sai zan karɓa an kai musu.
Shi kenan. Wala abin za kenan. Ya gidan naka lafiya?
Shikenan kawai. A lafiya lau.
Ya dabbobin?
A lafiya kalau.
Ya iyalinka?
Na da lafiya.
Sai madalla.
A lafiya.
Ashe ya ta bata dan murgude kafa.
Eh, wallahi.
A abin bai dame ka ba sai maganar kuɗi. Baka da laifi. Ni karmani ne ja mu. Allah, Allah na roƙe ka Allah. Allah ka kama yadda zan yi in rabu da bawan Allah na lafiya in samu kuɗin zan bashi. A kawai wani surukuta ya sa jin kunya. Allah ka taimake ni.
Baka ce da ni komai ba, Alhaji.
Eh, sannu da zuwa.
Na ce ya kake so mu yi da wannan magana kuɗin?
Eh, maganar kuɗi ni dai ina na kan aƙidata.
Aƙidar ka sai ka ce baka aƙida. Saboda Allah.
Ka san na gaya ma da farko na ce da kai wai kuɗin nawa ne kuɗin?
Kuɗin nan fa magani na shanye da magani aka nema mun.
Eh, har nawa?
Kuɗi ₦10,000 ne kacal.
A ya da ka rinka cewa kacal, yanzu baban 10,000 ai ta fi ƙarfin a ce mata kacal. Sai dai ka ce kuɗi ne mai yawan gaske, zunzurutun kuɗi ko kuma tsabar tantagaryar kuɗi har ₦10,000. 10,000 fa ba ₦10 ce ba.
To yanzu kuma mai ɗaya ne ba magani na sha da su ba.
Na ba da shawara na ce a samu ararraɓi. Idan an samu ararraɓin nan anya gibi da zugun nan.
A rarraɓi a rarraɓi a raɓe a ina? Na ce a rarraɓi a raɓe a ina, wa zai raɓe?
To ai ni dai wallahi tallahi in na ce ma za a samu 10,000 na ma ƙarya. Babu su, kuma ni ba zan iya zare tsurar kuɗi, tsabar kuɗi har 10,000 na bayar ka shanye magani da su ba.
To kuwa za a ji kunya.
To,
Saboda kuɗi ba nawa ba ne. Kuɗi na sirikinka ne muka karɓa. Ya ranta mu.
suriki na wanne?
Ya washi mahaifin waccan mai waccan ɗakin babban.
Eh, wannan baban Hajara kenan.
Yawwa, ita ce babba.
To ai ta kwana gidan sauƙi.
Na mahaifinta ne.
Siriki na mahaifin Hajara.
Da
Baba ai an ranci kuɗi a gurin da ya dace. Shi ma mai zuciyar taimakawa ne.
kai.
Kuma ba wani ɗaga murya da zai yi.
Sannan ka nemo kuɗin shi a bashi.
Eh, to ai na ce zan bayar ɗin nema ƙarya. Ai ta layi guri na babu 10,000 nan baba.
Lalle ilalla za ka ji ni cikin mari. Lalle ilalla.
Ɗaure kama na san shi mahaifin Hajara ai zai iya karɓo ka.
Ni
Zai iya karɓo ka.
gudawa gudawa ta dawo da mai dani gida.
Eh, mu je raka ka, mu je raka ka.
Ya sai ka tashe ni, na ji gudawa ta zo.
A yi haƙuri wallahi guri na ba za a samu 10,000 nan ba.
Tashe ni don Allah, gudawa nake ji.
To, ya kuwa.
Eh,
Sannu, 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 sannu.
yawwa. Yawwa.
Yawwa, yawwa, sannu dai.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina
A yi haƙuri, hanyoyin lada da nake maka suna da yawa.
Yawwa. Kai, ko za ka bani da wuri a nan da ka bani buta na shiga.
Ko ɗaga kan nan ma da na yi ƙoƙari. Butocin ne, butocin da yake kula muke amfani da ita.
To kai, to kai ni gida.
Kula, kula to.
Kai ni gida.
Siya ta zumbali da ruwa cikinta bai bar kowa ba. Bai taimako ko sadaka
Yanzu ba za a
Ya haƙuri.
‘ya'yansa ma ba su
samu kuɗin ba.
Wallahi ba 10,000 nan.
koshi ba.
Wallahi ba za a samu 10,000 nan ba.
Bai bai wa baƙo ko ruwa na
Allah kiyaye.
To shi ke.
Eh, Allah kiyaye.
halinsa
Yawwa.
Allah kiyaye.
kuyodu ba.
Allah kiyaye.
Marowaci bai yin riba kansa yau na yi tsokaci.
Haka kullum 10,000 wasa ce. Har ka rinka cewa kacal.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hai. Malam, wannan sallama da ko a ban ɗaki ne kamata ka min gyaran murya. Wallahi. Salamu alaikum. Bai ma ji sallama ba bille. Bille ya amsa ba. Ko ba shi ba ne. Malam. Ha? To akwai matsala cikin lamarin nan. Daga ajiya min malam.
Mutane ba amana ta yi karanci wallahi. Amana ta yi karanci mana.
Sai dai a yi haƙuri, wallahi mun kaɗa mun raya. Alhaji ya ce babu kuɗin nan. Ba kuɗi.
Ba a samu kuɗin ba.
Haka ya ce ba shi da su.
Na shiga wani hali kuma daban. Kuɗin nan a ce Alhaji ya ce babu. Duk ƙasar da duk karkarar nan. Duk karkarar nan wa ake da kuɗi in ba shi ba? Amma sannan ya ce babu. A ce an rasa kuɗi wurin Alhaji. Ya ana kawai. Sai ba zai bayar ba kawai.
Yanzu saboda Allah aka ce Alhaji ba shi da kuɗi. To ina za a samu kuɗi a gurin wani a garin nan halin?
Hayya.
Yanzu ya hana.
Ya ce babu.
Ya hana ni ki daina takarda.
To ai shi ne abin da ya ce wai shi zan faɗa ai.
Ni babban magana na gurin.
To.
Kin ga kuɗin? Ba na ba ne. Na masu gaya miki.
Da gaske.
To a yanzu magana da ke gaya miki ma. Dunnan gurin ya zo ana tambaya in ce ayi haƙuri, ayi haƙuri. Yanzu addu'a ta guda biyu ce nake nema. Na ɗaya, Allah raba mu da shi lafiya. Don ta kadari ne wannan ya wannan ta kadari ne. A mutumin da yake wasa da kura da maciji da ke iyaye shi suka dawo da shi gida.
Yanzu hannu ya za mu yi da kai? Saboda ni ka ga yanzu a kwance nake, ba fita nake yi ba, ciwon nan kuma.
Don haka fa da ba da kuɗin nan yadda kake.
Ciwon nan kuma ya cinye duk wani abu nake da shi, ba ni da kama Ya za mu yi da kai yanzu?
Ayya ayya. Ni kaina da ina da shi, ni na yi din an gama magana ba ma zan tambaya ba. Da ba zan tambaya ba.
To yanzu malam ya za a yi kenan?
Ma wannan kai ta kadarin yaro.
Allah ya za a iya, za a iya, zai banda haƙuri ya zai iya.
Ni fa hannu na aike ta. Har na sa ce idan an samo kuɗin ni ma ta amso mun ko da ɗan 1000 ce. A sai mun ɗan kayan ciki a mun farfesu, bakin nan ba daɗi, ba na iya cin komai.
An don Allah ina zuwa a babbatun an sai da kaza wani kaza babu dai kuɗi koro.
Kuma gaskiya ne malam, za a ɗan samu ƙarin 1000 ne?
Ba na iya cin komai, bakin ba daɗi.
Da azumi kawai. Ƙara sa azumi.
Azumin nan sai dai a yi kawai.
Don Allah, don annabi ko ƙyale ni. Don Allah zazzaɓi ne ma yana kama ni ne tun yanzu.
Barka da zuwa.
Ba gajiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Ya hanya?
Mun gode.
Madalla.
Kai Alhaji, ba wani ne ya sa na zo ba.
Eh, wannan gaskiya ne.
Yaya zan ba da kuɗi 10,000? In ƙirga kuɗi 10,000 ba nawa ba ne.
To.
Na ɗauka saboda mahaifinka bai da lafiya. Ko? Sannan na ba da wa'innan kuɗi. Kuma shiru shiru a ce wai an zo an tambaye ka wai kai ne ka aiko ka ce kai ba kama da su.
To da Allah ina da tambaya.
Tambaye ni.
Da Allah taimaka a ban ansa.
Eh.
Kuɗin nan naira dubu, tsabar kuɗi har ₦10,000 nan. Ni ne na karɓi kuɗin nan da hannuna a wajenka na ci, ko ko a'a tsoho na ne irin ci kuɗi a wajenka ya ci?
Gwagwanci mahaifiyarka ita ce ta guri na ta karɓi kuɗin, kuma mahaifinka za a yi wa magani.
To je a samu tsohuwa ta yi ƙoƙari ta nemi 10,000 ta baka, ta mayar ma da gurbin kuɗinka. Amma ni babu kira ban ga abin da zai ci gawayi.
Anya.
Wallahi tallahi. Ai baka sani ba, na faɗa na ƙara faɗa. Wannan akwai rashin gaskiya a cikin wannan magana. Ni na ce ba ni da kuɗi an ƙi yarda. Yanzu misali da shekaruna da ɗan abin da na samu na tarkata na ajiye na ɓoye na rakaɓe. Ai bai kai naku ba. Kai ka ce baka da shi, na yadda. Amma ni na ce ba ni da kuɗi an ƙi yarda. Kaga wannan akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan magana.
To bari na to na ga kana so kai min shigantaka.
To.
So kaje kai min shigantaka, to bari ga maka. Wallahi ko ba komai kai guga in bai tsiran komai zai da igiya.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba wani batun taimakawa da nai saboda ƴata da kake aure, ai na cancanci ka tausasa mana ka kawo kuɗin nan ka ba da. Abin da yasa na gaya maka haka, idan kuɗin ne ba za ka ba da ba, to bari in warware maka. Billahi da zan ɗauke ta in mai da ita gida. Ban ce na kashe maka aure ba, amma zan mai da ita gida.
Idan ka bada kuɗi kaga sai ka idan ba sai ka bada kuɗin sannan za ta dawo.
Yau ita wannan Hajara ko?
Eh.
Ita Hajara?
Wanda kake aure.
An zo gurin ji mai tsoron wanka. An zo gurin ji mai tsoron wanka.
Dole kuwa.
Ya ki in wannan Hajara! Hajara! Ya ki zo da Allah.
Ha? Gaskiya mana. Ina
Ta fi komai sauƙi. Wannan maganar da kai ta fi komai sauƙi. Dan ni ₦10,000 ta fi min wannan sau 30. Ɗauko gyalanki da Allah ki bi tsoho. Gata, gata nan. Ɗauko gyalanki ya fa ki bi tsohon ki.
Ga gidan lafiya.
Haka kurin.
Kin ga.
Kuma ciki, kuma ciki.
Kwa kuma ɗaki.
Wallahi ba zan biya 10,000 nan ba. Ba ni da ita.
Allah baka haƙuri.
Amin amin. Dan na gan ban maka dalla dalla ba, ba za ku gane me nake nufi. Haka kurin ₦10,000 nan fa. Kaga wannan 10,000 sai ta shekara sama da 50 a guri na ina juya ta.
Shi ko tsoho ko yau ko gobe a iya a fasa ko.
Wannan kuma ya rage naku.
Allah so.
Ya rage naku. Ka sa a rataye shi akan 10,000. Ka sa a rataye shi akan 10,000.